Tambaya malam, shin ya halatta mata da miji su yi abin da yake hana haihuwa saboda suna karatu ne, kuma suna tsoron kada haihuwar ta kawo musu cikas a karatunsu, suna karatun likita ne? Na farko mu sani cewa al'asulu, wato asalin abu, shine ana daga cikin fa'idodin aure akwai haihuwa. Yanzu dukkaninmu a nan wurin albarkar aure ne. Na farko amma tuna kenan, kai albarkar aure ne, iyalinka albarka ce na aure. So da duk wani wanda ke bayan ƙasa, da limamin haramin Makka da na Madina, da duk wani wanda ke kan kujera ta mulki ko wani abin da ya kama da haka, kowa albarkan aure ne. Don haka al'asalu shine ba a so a hana haihuwa, saboda haihuwa na daga cikin mafi girman albarkan aure. Ga hadisi da ke cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 2050, yana cewa: "Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya yawm al-qiyamah." Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ku auri mata da suke ƙaunar ku kuke ƙaunar su. Wannan iya cikin sharadin aure. A kowane hali kar ka auri matar da ba ta ƙaunar ka. In kai wasa, rashin kaunan zai sa ya zama na da wahala ta shiga aljanna. Kuma ke karki auri mijin da ba kya son sa. Shi yasa ƙauna na da muhimmanci. Iya daga cikin kuskuren iyaye a tilasta mace ta yi auren wanda ba ta so. Babban abin da ke shiga hatsari shine zai hana ta ta bauta wa Allah, saboda biyayya ga miji bautan Allah ne. Kuma na biyu, in ta fi ƙarfin zuciya ta samu ta bauta wa Allah ta ɓangaren ma biyayya, ba ta da shauƙin yi. Ka riƙa ibada kana da shauƙi, wannan ma ibada ne. Shi yasa shari'a akwai hikima. Za ki auri Junaidu? A ni ba na so, ni bai mini ba, amma yana da ƙoƙarin addini. Eh, na yadda ustaz ne, amma dai ayi afuwa akan wannan ɓangaren. In akwai dalili mai ƙarfi, sai a gamsar da ita da dabarbaru da bayanai har ta gamsu. In aka tambaya kina son su, sai ta yi shiru, ta yi murmushi, to shi kenan yanzu ta ɗau seti. Amma in matan yanzu suna iya faɗa, amma a da macen kaga ta yi shiru, to sai a ce as-sukutu riba. Wato ita budurwa in ta yi shiru aka ce kina son wani, sai ta yi haka, ta yi shiru, to ta yarda. Amma a yaran yanzu kai wasa, a Twitter za ta yi posting ka gani kawai tukunna. A Twitter suke yaran yanzu. Yasa al'amarin namu akwai gyara wallahi. A da akwai lokacin da zawarawa ma suna shan wahalan faɗa ina son wani, wanda ita ce sai ta faɗa, amma duk da haka suna shan wahala. Amma 'yan matan yanzu sai waɗanda Allah ta'ala ya kare. Yasa wannan social media ta mai da tarbiyya abu ne mai tsananin wahala yanzu. Wallahi duk wahalan da ka san tarbiyya ke da shekara 30, 40, a yanzu sai ka ninka effort ɗin sau 30 ɗin a yanzu. Yawwa, don da ba wani mobile phone, ba komai. In ka kulle gida, yarka na ciki, ka huta, lallayi ne. In yayi kirr haka a dare, kai zaka fara ji, a gefen falon ka yake. Amma yanzu ina, tana nan da iPhone ɗinta, cakwat cakwat, kana zaune a cikin mota tana next to you, duk ta gama kewaye duniya. Ta yi hotonka da kai da ita da farin gemunka, ta tura masa ya gani, daddy ne haka, sai ya turo mata wani signing na love, wai yana son daddy. Ana kai baka ma san me ake yi ba, hotonka ma an tutura, kai baka sani ba, kana da kana ta astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Tarbiyya tana da wahala, tana da shi. Shi yasa duk uba sai ya tsaya. Wallahi wannan technology din da kuma new media suna wahalar da iyaye a tarbiyya. Wanda kuma bai fahimci matsalar ba, to yanzu shi ke cikin ma matsala. Amma ka gane girman matsalar tarbiyyar da wannan ci gaba ya jawo maka, ya ishe ka tukunna ka zauna ka yi regulating gidanka yadda ya dace. Duk mahaifin da bai gane ba, akwai matsala tare da shi. Ba a son bincike, amma wayar ɗanka ko ‘yarka wata ran ci ɗauke ka shiga ciki, ka ɗauka ka shiga ka karanta, ba sai ba a tsammani tana chatting ko sai karɓa kawon gani, sai ka riƙe. Allah ta'ala ya ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Wannan hadisi annabi ya ce ku auri matan da suke son ku, sai ya ce kuma alwaluda, masu haihuwa. Kaga ashe hikiman auren ma shine in za ka yi auren, bayan tana ƙaunar ka, duba zuriyar da suke hayayyafa. Iya cikin karantarwa. To kaga kenan tunda an ce ka nemi mai hayayyafa, ashe in ba dalili mai ƙarfi kuma ka ki aihuwan, ai ba kai wa kanka adalci ba. Tunda a cikin bukatan aure ma an ce duba gidan da suke haihuwa. Annabi ya ce don zan yi alfahari da yawar ku gobe kiyama. Wanda yake bayyana mana idan muka haifi 'ya'ya masu haihuwa, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi zai yi alfahari da yawan mu gobe kiyama.
A wajen kaman tsaye da haihuwa ko tazarar haihuwa, shi ya ce sukan yi azalo wajen kusantan iyalansu a zamanin fiyayyen halitta. Ƙur'ani yana sauka, a wata riwaya ce kuma bai hana mu ba. Azalo wani irin hikima ce ta child spacing, wanda yake da iyali ya fahimci me yake nufi. Ba zan yi bayani mai tsawo ba, gwagwaran duk wannan bai shafe ku ba. Yawa, ba wani abu, wannan wani karatu ne da bai shafe ku ba, kar ku matsa mana akai. Saboda wani na ga wani goro ya tashi ne ya zauna, wai na ji a yi bayani. Maka bayanin me zai kace wannan abu gaje ko me ake bayani a filin karatu? A kalmar yadda ya zo a Larabci al'azalu haka za mu bar shi, ba abin da zan ƙara maka bayani a kai, ba wani dogon, ba wani sharha. Yanzu akwai wanda yake magidanci da bai gane me yake nufi ba? Ya fahimta. So da haka wannan tashar ba taku ba ce. Jabir ɗan Abdullahi ya ce suna yin azalo da iyalansu, ƙur'ani yana sauka amma bai hana su ba. Su suna da gata, idan a zamaninsu ƙur'ani kuna yin abu, ƙur'ani yana sauka bai hana ku ba, to shine ƙur'ani ya muku approving wannan abu. Shine zaman ƙur'ani silent akan aikin bai hana ku ba, to yayi endorsing, yayi approving ku ci gaba da yi ne. Wannan a zamanin sahabbai haka ne, don in ƙur'ani bai da shi ba za a turo aya a ce to ku daina. Sai ce to muna yin wannan azalo don yin child spacing, ba da tazarar haihuwa. Ƙur'ani yana sauka kuma bai taɓa hana mu ba. Kula ga wannan, sahabbai sai suka tafi akan yin azalo halal ne suna yi, kuma wani tsari ne irin na zamaninsu da ke ba da tazarar haihuwa zuwa haihuwa. Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi, idan aka duba Majmu'ul Fatawa, yayi magana mai tsawo akan hadisin, har ya kawo kauli na Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi da yake da fahimta akan ba da halasci na child spacing, ba da tazarar haihuwa. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi na Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi, iya da muhimmanci ga mata da ɗaliban ilimi, sunansa Dima'u Tabi'iyya lin Nisa. Dima'u Tabi'iyya lin Nisa, kutaib ne haka. A ciki yayi magana mai tsawo akan dukkan littafin hukunce hukuncen jini. A nan ya kawo maganan azalo, sai ce yin child spacing, ba da tazarar haihuwa, in dai temporarily aka yi, temporarily, ba an yi shi permanently ba ne, temporarily ne na wani tsawon lokaci da buƙata ta kama, sai ya ce halal ne. Maybe na shekara 3 ne, shekara 4 ne, saboda wata buƙata da ta taso da ba za ta iya haɗuwa da karatun ba, sai ce a nan halal ne. Amma abun da yake haramta a wajen mafiya yawan malamai shine terminating aihuwa completely babu dalili. Amma in dai spacing ne, to a nan yana halatta, don sahabbai sun yi kuma ƙur'ani bai hana su ba. A nan kuma sai ce da sharaɗin ya zama babu cutarwa ga iyalin. So da haka idan al'azul ne, sai duka ma'aurata biyu sun amince. Idan contraceptives ne, dole sai miji da mata sun ittifaki akan sun amince su aiki da shi. A duba kuma wanne ne yake zama less harmful, don yana da wahala a riƙa shan ƙwaya a jiki ko a fasa jikin mace a sa wani abu a ce completely bayi da side effect ko kuma bayi da wani cutarwa. Sai dai a duba wanda yake da minimal. Amma ruling out cewa gaba ɗaya babu cutarwa yana da matuƙar wahala a yanzu a samu. Shi yasa in aka yi, kar a yi yawa, saboda iya cutar da mata. Kuma yawanci maganin duk da ake aiki da su suke aiki da shi. Shi yasa yanzu an fara samun maganin da maza ma za su yi aiki da shi. Ita sai a batta, in ta yi na shekara 2, kai ma sai ka yi na biyu. In ta ce a zauna a yi tufaki, kar ka yi musu, kar ka yi musu. To gidan wani ana yi, na ruwanka? Ba abin da ya shafe ka da gidan wani, gidanka muke baka shawari. So don haka ya halatta a wannan hali. So kula ga wannan, idan ana karanta medicine sai aka ce gabanin akan marakatu 2 years ana bukatan tazara ta haihuwa. Dogaro da wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Idan za a iya haihuwa bai affecting karatu ba, aihu shi yafi. Idan zai affecting, halal ne.
Amma kuma a nan bai zama dalilin an gama karatun sai a ce za a ci gaba kullum child spacing shekara 7. Ba ma nan ne matsalar ba, child spacing duka da sauƙi fa. Matsalar shine mutum ya zauna tun bai auren bai ce shi ya biyu sun ishe shi. Da wani mala'ika ya yi meeting? A ina aka gayyato shi meeting har aka yi ittifaki da shi aka neme ta? Kana da iko akan haihuwa ne? Akwai mutumin da wayansa ko dabara sai ba shi ɗa? Wani bai fa auren bai, yana zaune haka kawai, duniya ta yi daɗi, da remote control a hannunsa yana kallon Indian film. Ni ai biyu sun ishe ni. Shin ya samu Jamilu da Jamilu ta isa, Munira da Munira, haka zaka ji na faɗa. Da waye shawari da kai zaka ce wai ƴaƴa biyu sun ishe ka? Waye shawarce ka? Akwai wanda aka yi wannan. Muna fita a gonar mu ne muna shiga gonar Allah subhanahu wataala, ba tamu wace. Kuma mentality na mafiya yawan 'yan uwanmu da suka yi karatun boko kuma suka ɗauki rayuwa ta bature na ƙoƙarin sai an takaita 'ya'ya da yawa, Allah ba kullum yake zama alheri ba. Yanzu kakan mahaifinmu ya rasu ya bar 'ya'yansa wajen 30 da 'yan kai. Yau babban ni'imar da muke cin albarkaci shine ko ina ka zaga zuriyarku ne. Ba wai a Najeriya ba, a cikin Central Africa muna da 'yan uwa na jini. In na tafi Chad ina da 'yan uwa, in na shiga Sudan kuma duk zuriyarsa ne ta wasu a can. Kuma idan ka ce wai saboda wahalar rayuwa da talauci da kaza, a yanzu da da wanne fi talaucin? Mu tambayi kanmu a yanzu da da, sannan yaushe aka fi rowa? Kowa ya tambayi kansa, shekara 40 wa ya san cutar ulcer? Da kuka hana aihuwan shi kenan sai kuka maganin cutar ulcer? Wannan nan bai san me mallaka ba, amma cutar ulcer tana tare da shi. A dare ma sai alam ya tada shi ya ci abinci. Akwai bala'in da ya kai wannan? Idan ba ka da halin riƙe iyali ko ba lafiya, sai aka yi terminating aihuwa don rashin lafiya, daidai ne. Amma bari a haihu ya halakar da iyalin haramun ne, saboda saving rayuwarta a musulunci ya fi muhimmanci akan ɗan da ake anticipating in an yi sacrifice rayuwar tata, don ita tabbas ne, ɗan kuma zato ne. Ba za mu yi sacrificing tabbas akan zaton wani zai zo ba. So ita shari'a na da hikima. Amma mutum iya da halin da zai riƙe 'ya'ya, amma ka tunanin biyu sun ishe shi, a uku sun ishe shi, a'a, mai dan ƙoƙarin sai ce huɗu, shi ba zai ƙara ba. Wannan ba gonar mu ba ne, gona ce ta Allah subhanahu wata'ala. Kuma na biyu, musulmi baya takaita tunaninsa akan dabararsa. Zaka iya yin dabarar ka duk inda ka kulla, wallahi sai Allah ya warware ka ji kunya. Dabarar mutum ba ta kuɓutar da shi. Babban abin da ke kuɓutar da kai shine tawakkali zuwa ga Allah. Duk abin da kai ka bi Allah, kai tawakkali, sai baka mafita. Amma in dai wai dabarbarun mu ne, babu inda za su kai mu. Wani ya biyu ya gama aihuwa ya tsufa, ya tafiya da su suka rasu a hatsari. Duk yana iya faruwa. To shi sa kula ga wannan tunani da muke da shi na a'a kuncin rayuwa, a'a kaza, biyan accommodation, a'a school fees na yara, duk irin waɗannan ake faffakewa da su ake mun manta da cewa albarkar nan da riƙe wannan Allah ne ke ba da barbarunmu ba. In ba haka ba, wasu da sun bar ƴaƴan kuma suna nan suna cin abinci suna karatu. So kenan idan uban ne yake, in suka rasu da ƴaƴan ma sai su mutu, amma uba ya rasu ƴaƴa suna rayuwa. So shi yasa kawai arzikin kowa da shi Allah yake halittansa. Idan kana uba, ana turo shares ɗinsu a cikin akawun ɗinka ne. Ran da baka nan, Allah zai duba ina za a tura musu su same shi. Shine kawai magana da Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka idan zai affecting karatunki, sai aka ɗan yi jinkirin haihuwa zuwa a kammala, babu laifi akan wannan, amma da sharadi zai cutar da karatu. Wallahu ta'ala a'lam.